Ce ko?
Eh.
Ai kaga yanzu ni na kira ka, ba kai ka kira ni ba. Zuma ni na kira ka, ce Annabi Isa dan Allah ne. Kana nufin kenan dama Allah na 'ya'ya da yawa kenan? Eh?
Kowa da yin fahimta na shi.
Me kace?
To kai ban tambaye ka.
Ban amsa ba. A'a, ina kaga ban amsa kawai, dama Allah na 'ya'ya da yawa dama.
Eh, zan baka amsa, zan baka amsa.
Ban amsa tukuna.
Amma ban tambaye ka.
Eh, a'a, ya za a kai ka taba ganin, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Ka taba ganin inda aka yi tambaya kuma ka tambaya ba ka amsa ka ce zaka tambaya? Tambaya tun da muka fara Tun da muka fara tattaunawa tambaya ɗaya na ma har yanzu baka ban amsa ba.
Zan baka amsa ne ai.
Ka mun tambaya ta kai wajen guda 10, amma duk na baka amsa, amma baka ban amsa ko ɗaya ba. Ni ma ɗaya kamata zan baka.
Ba wanda ka ba amsa cikin su.
To ka ji fa abin da ka ce. To kowace tambaya ka gani ka yi son zuciya akan haka. Ka yi son zuciya domin duk tambayar ina zuwa, tsayan tambaye ka, tsaya, tsaya, tsaya. Kaga na farko ka tambaye ni akan Islam, na baka amsa. Ka tambaye ni akan annaba, na baka amsa. Ka tambaye ni akan sallah, na ba bayani. Ka tambaye ni akan addinin musulunci full, na ma bayani. Duka tambaye ni akwai wasu abubuwa ba zan iya kawo ba dai. Ka tambaye na baka, amma abin nake tambaya, na tambaye ka akan Annabi Isa, ka ce dan Allah ne. Kana nufin kenan ayan Allah suna da yawa dama a cikin littafin Bible?
Shi a Yesu abu shi na Allah.
Shine dan Allah. Wace hujja ce kake da ita akan haka?
A yaya sura da yaya sura 3 aya 6.
Kana nufin kenan inda ma'ana Bible yake cewa Allah yana son duniyan nan sai ya aiko haifaffen ɗansa, duk wanda ya yarda da shi ba zai mutu ba, zai samu rayuwa har abada. Gospel of John chapter 3 verse, kana ji? Gospel of John chapter 3 verse number 16, wannan aya kake nufi ko?
16 ne.
Ai sa na ce ma Gospel of John chapter 3 verse number 16, na riga na daɗe da sanin wannan sama da shekara kusan 10 ma. Kana ji na? Da wannan aya kace kake dogaro, kake cewa Isa, kake cewa Annabi Adam dan Allah, Annabi Isa dan Allah ne?
Eh, sannan kuma lokacin da aka yi a Markus inda
Amsa, ina zuwa, an kawo ka ban amsa, ita kake dogaro? Saboda ta ce Allah yana son. Na'am?
Ba wai na dogaro ba, gaskiyar magana Allah kenan, domin cikin magana Allah shi ya ga shi ya faɗa.
Naji, kana nufin wannan magana Annabi Isa ce koko magana waye?
Magana Allah ce.
To kaga na farko, the best thing, kayi kuskure, domin kana kamanta, kana ji wannan, ina zuwa, tsayan baka amsa, tsayan baka amsa tukunna. Wannan aya Gospel of John chapter 3 verse number 16, ma'ana abin da take cewa, ma'ana Allah yana son duniyar nan sai aiko haifafan ɗansa, duk wanda ya rasi ba zai mutu ba, zai samu rayuwar abada. To bari mu baka wani abu da baka sani, wani ɓoye lamari game da wannan aya. Kana ji me ake nufi da begotten son? Ba shi wani ma'ana haifafan ɗa ko ɗan da aka haifa ko?
Na jika.
Ma'ana ɗan da aka haifa, ɗan da aka haifa. To maganar wannan begotten son ɗin, ma'ana manya-manyan kiristoci na duniya sun cire ta, sun ce ƙarya ne, bata daga cikin wannan ayar, sun wurgar da ita daga cikin wannan ayar da kake bayani akan ta. Gospel of John chapter 3 verse number 20, ka je ka duba Revised Standard Version na Bible, ka gane? Ka je ka duba littafin da ake kiran shi Revised Standard Version. Ka sa akwai Bible da yawa, wannan littafin shine mafi yawancin kiristoci suke bibiya.
Bayan ga maka babu ɗaya ne.
Kana ji?
Babu ɗaya ne.
Ina zuwa.
Ba bambanci.
To tunda ai na gaya, tunda ba bambancin, ka je ka duba Revised Standard Version. Revised Standard Version zan da koma wata shi, zan turo ma ta WhatsApp. Zan turo ma ta WhatsApp. Ya?